Duk da kasancewar Masa'uda ɗiyar talakawa fitik don mahaifinta kanshi ya rasu, amma hakan bai hana mahaifiyarta dagewa da kuma zage damtse wurin kulawa da ita ba. A nan ne wata rana tana kan hanyar komawa gida daga ziyartar ƙawarta ta ci karo da Amir, yaro ɗan hamshaƙan masu kuɗi. Daga ganinta Amir ya faɗa soyayyarta, inda ya nemi aurenta take yanke. Sai dai Masa'uda ta yi tunanin cewa anya Amir bai fi ƙarfinta ba, amma sai ta ba da damar haka. Sun ɗauki kusan watanni 2 suna soyayya tare. Duk da dai tana ganin kamar ya fi ƙarfinta, amma hakan bai hana ta ba da dama ba. A nan ne ta nemi shawarar ƙawayenta, ta sanar da su halin da ake ciki, inda suka yi matuƙar farin ciki, suka amince kuma da hakan, kana suka ba ta shawarar kuɓuta daga cikin talauci. Ba tare da ɓata lokaci ba, Amir ya nemi auren Masa'uda, kuma ta amince, aka sha shagali.
An ɗaura, baby, an ɗaura aurenmu.
Ɗaura auren ba da jimawa ba, abokai suka hau kai komo a gidan Amir da Masa'uda, wanda ta dinga ƙure basirarta tana yi musu girki na gani da nunawa. Sai dai a nan ne Amir ya fara nuna halinsa, sai ya zolaye ta ya ce mata, "Anya kin taɓa cin irin wannan abun kuwa? Abinci na alfarma, na tabbatar baki taɓa ganin irin shi ba." Tafiyar suke da wuya, Masa'uda ta nemi jin bahasin dalilin da ya sa zai mata irin wannan wasan kuma a gaban abokansu. A nan ne rikici matsananci ya hautsine tsakaninsu. Ranta ya yi matuƙar ɓaci ganin cewa shi ne da yin laifi kuma shi ne da fushi. Nan ne ta nemi ta kira mahaifiyarta domin sanar da ita halin da take ciki. A nan mahaifiyarta ta ba ta haƙuri, ta sanar da ita cewa aure bauta ne, shi kuma Amir ko a jikinsa.